Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Kamar yadda bayani ya gabata cewa wannan plan na shaidana da Isra'ila take amfani da shi a Gaza, na bayan ta gama bombe wurin, ta sa makamin yunwa, yanzu tsammanin ta bayan yunwa ta ci mutanen yankin, sai zama sun dinga neman hijira, su gudu su bar yankin. To, da kuma abin da muka faɗa cewa abu ɗaya ne kawai zai hana wannan ya faru, shine al'ummun duniya, international community da international body, su sako Isra'ila a gaba, su matsa mata pressure, to zai iya sa su ja baya, su fasa ko kuma su rage raɗaɗin abin da suke fama. To, alhamdulillahi, Isra'ila yanzu tana cikin kunci, ta ko ina an kunno musu wuta, ana neman dole dole sai sun daina wannan aika-aika da suke yi a Gaza. Al'ummun duniya suna falkawa tun daga Japan har abin da ya kai ƙuryar Chile. Latin ne, Amerikawa ne, Europe ne, Australia ne, Asiya, inda ma aka fi ƙarancin falkawa ko kuma ƙarancin nuna damuwa a zahiri a haɗe a matsayin mustawa al'umma ta yadda zai amfana, ba wai babu damuwa ba a cikin zuciya, su ne yankunan ƙasashen musulmi. Har yanzu ba wani babban motsi na al'umma na gaba ɗaya tun sanda aka fara yin watar da Falasɗinawa. To, yanzu Isra'ila tana cikin kunci, tana neman mafita. Bayan haka, ba abin mamaki ba ne mu ji an samu wasu ƙungiyoyi sabbi sun bulla a lardin Sinai waɗanda za su dinga kai ma mashigin Rafa hari da sojojin Misira da ke wannan yankin, da sunan cewa su masu neman ceton mutanen Gaza ne, masu ƙoƙarin kwato masallacin mai tsarki ne, alhali wani hannaye ne za a fitar na Isra'ila domin cimma wata manufa mai muni. Haka ba abun mamaki ba ne mu ji ƙabilun da ke cikin lardin Sinai, shehinnan wannan ƙabilun, wato shugabannin ƙabilun wannan ƙabilun, da kuma wasu daga cikin malaman addini na wannan ƙabilun, mu ji sun fito suna barrantar da kansu daga gwamnati Misra bayan abubuwa sun yi zafi, suna ƙoƙarin nuna cewa su ba su tare da ita, domin wannan ya yi sanadiyar ya mutsa gurin da tarwatsa gurin, domin Isra'ila ta samu ta sha daga matsin lamba da take samu daga international communities. Me Isra'ila take son ta cimma na ƙoƙarin tada rikici a lardin Sinai da sunan taimakon Falasɗinawa wanda ƙarya ce? Na ɗaya, suna son idan rikicin ya ɓarke ya yi ƙamari a lardin Sinai da mashigin Rafa, to zai yi sanadiyar rufe wannan mashigin. Rufe wannan mashigin zai zamo Isra'ila tana da zari'a da za ta ce, to ai yanzu babu hanyar shiga da tallafi a Gaza, ga rikice-rikice sun yawa a yankin. Akwai international communities da kuma hukumomin da ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomin tallafi ɗaruruwa da suka tare a mashigin Rafa ta ɓarayin Egypt. Daga nan suke ta ƙoƙarin shigan ma Falasɗinawa tallafi da taimako, suna kiran duniya, 'yan jaridu ne, wane ne, wurin ya zama babban dandalin da yanzu duniya take kulawa da shi. To, su ma za a dinga diran musu, ana kai musu hari domin a hirgita su su bar yankin, su bar wurin. Na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, kai wa wannan rundunar hari da za a yi da kuma sulalewar da wasu da za a kirkira militias da za su yi su kai ma rundunar Isra'ila da ke yankin Rafa na Falastinu hari, harin da ba zai mace illa ba, shi ma zai ba Isra'ila zari'a ta sake shiga yankin ta kai hare-hare da sunan tana kare kanta, wanda wannan zai janyo Amurka ta tsoma baki cewa tsaro ya yi karanci a lardin Sinai, dole ne su zo su samar da tsaro, saboda idan ba su samar da tsaro ba, wannan lardin zai iya fadawa hannun 'yan ta'adda, Falasɗinawa su shiga cikin tagayyara. Wato suna son su yi wani sharri, su kirkiran ma Misra rikici da yamutsi, su kirkiri rikicin da zai sa a rufe mashigin Rafa, sai su zo da unwanin taimako, da unwanin humanitarian activities, sai su ce za su samar da wani yanki mai aminci a cikin Rafa, a cikin Sinai da Rafa ɗin da ke hannun Misra, yankin da ke da aminci wanda nan tallafi zai dinga sauka na international bodies, za su dinga zama da tunanin ta hannun su ɗaya ne tallafi zai shiga ma Falastinawa. Me suke son su cimma? Bayan yunwa ta yi yunwa, daga ƙarshe Amerika za ta ce, to tun da yanzu Rafa ɗin ta rikice, bari mu shiga cikin lardin Sinai mu ƙirƙiri tantuna na tarban Falastinawa, za mu dinga shiga ciki muna kawo su ana ba su magani, muna kawo su ana ba su abinci. Abun da ƙarshe suke nufi shine wannan muhallin ya zama wurin da Falastinawa za su fara tsuguna wa kafin a kwashe su. Amma yanzu sun lalabe wa za su ɗora ma laifi, sai suka ga Egypt, hukumar Sisi, gwamnatin Misra, ita ce wadda za su ɗora ma laifi ta hanyar haddasa mata rikici Ta yadda in suka shiga da sigar taimako ba wanda zai zarge su, sai Isra'ila ta zille ta kucce daga hannun international community da ke zarginta akan tana yunwatar da Falasɗinawa. Sai yanzu a dawo Misira ake zargi tana yunwatar da Falasɗinawa, ba Isra'ila ba. To me wannan wane menene za a yi a iya hana wannan abu? Ɗaya za a iya hana wannan yadda sai in sojojin Misira sun zabura, sun yi aiki daidai da yadda al'ummar Misira suke son su. Shine tashin farko, suna jin ƙungiyoyi sun ɓarke ko muzaharori ko mene, to su danna su mamaye yankin Rafa da hannunsu. Idan suka yi sakaci suka ƙi, ba abu mamaki bane a jihar su ɗin Isra'ila ta yi amfani da jirage tana kai musu hari nan gaba kaɗan. Wasa-wasa in Misira ta yi rauni, bata tarbi abin da ƙarfin soja mai ƙarfi ba, to za a iya jin nan da shekara ɗaya a tsinci Isra'ila da sojojinta da Amurka a mashigin Suez Canal, wanda dama shine babban manufarsu. Musamman da yake yanzu sun riga sun kewaye daga baki ɗayan Misira, Egypt kenan, sun yi mata cycle da rikice-rikice. Duk ƙasashen da ke da alaƙa da Misira yanzu cikin rikici suke. Libya watse take, Sudan a watse take, ta kudu ɗinta da ta arewa. Sannan sun dankara ma Ethiopia makamai domin wata rana idan sun yamutse lardin Sinai, Misira ta ce za ta zabura, dama akwai rikicin ruwa tsakanin Ethiopia da Misira, sai ya zama ita kuma Ethiopia ta matsa, yaƙi ya ɓarke tsakaninsu da Misira, ta yadda ƙarshe za a yamutse Misira, yamutse wanda zai jawo Isra'ila ta anshe ɗan yankin da shi kaɗai ya rage bai faɗa hannunta ba, shine lardin Sinai da kuma gaɓar tekun Maliya wadda ke ɓarayin Egypt, wato gaɓar Red Sea. Abu wannan shi kaɗai ne idan Misira ta yi aiki yadda ya kamata, to za a iya ceton Falasɗinawa daga wannan hudda ta sharri, ita ma Misira za ta iya ceton kanta. Idan kuma Misira ba ta yi aikin da ya kamata ba, rauni ya kama ta, to ita za ta fara cutuwa kafin Falasɗinawa. Domin ga dukkan alamun Falasɗinawa sun riga sun yanke, wannan mafarki ne na makiya, amma ga dukkan alamun Falasɗinawa sun riga sun yanke shawarar sai dai su mutu a zirin Gaza da yunwa da kishi da halbin Isra'ila, amma ba za su yadda a yi musu nakba ta biyu ba. Hatta waɗanda ba sa tare da Hamas suna ganin cewa kore su ake son aito, sun riga sun sadakar sai dai duk a kashe su. To kuma al'umman duniya ba za su bari wannan ya faru ba, dole za a dafa musu in Misira bata iya yin abin da ya kamata ta yi ba. Fatar mu Allah ya kwato ma raunana haƙƙin su, kuma ya karya wannan zalunci da ake musu, ya karya Isra'ila da 'yan goyon bayanta, ya kawo muna ƙarshen mamaya da 'yan mamaya, ya ba Falastinawa 'yancin su, ya ba sauran al'ummar duniya raunana 'yancin su. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.